Idan kana son ka gama da duniya lafiya, ba za ka halaka ba daga duniya zuwa lahira, abubuwa guda bakwai ne wanda Allah maɗaukaki ya sassa a cikin Alkur'ani. Abubuwa guda bakwai ne, duk mutumin da ya kiyaye su, to maganar halaka da kuma azabar Allah ba za ta zo gare shi ba. Allah ka samu iya. Na ɗaya shine dawamu ijabatillahi wa rasulihi. Duk sa'ilin da aka ce Allah ya ce, to ka amsa. Duk sa'ilin da aka ce annabi ya ce, ka amsa. Duk wanda yake amsa kiran Allah da amsa kiran manzon Allah, wallahi ba zai halaka ba har abada. Saboda ai mai biyayya ga Allah da manzon Allah kenan. Yaya Allah zai hallaka mai biyayya gare shi? Ai kaga ba zai yiwu ba. Saboda haka yasa duk sa'ilin da aka ce ma Allah ya hana, to kai iya ƙoƙari ka bari. Idan aka ce Allah yana so a yi kaza, to ka dage iya dagewar ka sai ka yi abin, ko da baka yi shi daidai ba, kuma ko da baka yi shi 100% ba, ka kamanta. Wannan malamai suka ce shine matakin farko, kuma za ka gan shi a Suratul Anfal. A Suratul Anfal inda Allah ya kawo wannan, haka can kuma Allah ya kawo, shine aya ta 24, don shi ya fara kawowa kafin a kawo waccan aya ta 33, wa ma kana Allahu liyu'azzibahum. Allah madaukake ce, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, istajibu lillahi war rasuli, ku amsa kiran Allah kuma ku amsa kiran manzon Allah. Idza da'akum lima yuhyikum, idan Allah ya kira ku ga abin da zai samar muku rayuwa ta ƙwarai. Kaga kenan duk wanda ya bar wannan, to ba zai samu rayuwa ta ƙwarai ba. Sai Allah ya ce, wa alamu, ku sani fa, anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tusharun. Allah yakan sanya shamaki a tsakanin mutum da zuciyarsa, kuma kar ku manta cewa ga Allah ake tara ku. Kuma babu shakka malamai kamar misali Ibn Ashur a tafsirinsa at-Tanwir wa Tahrir, at-Tahrir wa Tanwir, wannan aya ta Suratul Anfali, aya ta 24, ya ce in ka dubi ayar ma, ji a bisigatil mudari'i, an kawo siga ta al-mudari wanda yake nuna maka ba jiya ba ne, har yanzu Allah yana haka, har yanzu. Yasa ya ce wa'lamu anna Allah yahulu, kaga siga ce ta mudari'i, har yanzu Allah yana shiga tsakanin mutum da zuciyarsa idan ya ƙi amsa kiransa, ya ƙi amsa kiran manzonsa. Saboda haka yasa mutum ya bijire ma Allah, ya bijire ma manzon Allah, to horon da Allah yake maka shine sai ya raba ka da hankali, sai ya sa shamaki a tsakaninka da zuciya. To irin ta ne zaka ga mutum ya yi dukiya, yana so ya alheri ya kasa, yana so amma ba zai iya ba. Saboda me? Kiran da Allah ya mar da farko ya ƙi amsa, to sai Allah ya sa shamaki tsakaninsa da zuciyarsa, ba zai iya controlling ɗinta ba. Za ka ga mutum yana aikata laifi ya kasa tuba, yayi yayi abin ya gagara, saboda Allah ya saka shamaki a tsakaninsa da zuciyarsa. Ya ce yahulu liddalalati ala anna zalika yatajaddadu wa yastamirru. Wannan abu ne wanda yake gudana tun a zamanin da har zuwa yau, kuma har tashin kiyama. Saboda kai sa abin tsoro ne.